Tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakku wato takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Asabar 5 ga watan Jumada Sani shekara ta 1446 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 7 ga watan Disamba shekarar 2024 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tayar, ga takaitattun labaran. Gwamnatin jihar Kano ta yi Allah wadai bisa yadda aka jibge jami'an tsaro a fadar Sarkin Kano na 16 Muhammad Sanusi na biyu. A zantawarsa da wata kafar yaɗa labarai a nan Kano, Abdullahi Baffa Bichi, sakataren gwamnatin jihar, ya ce sun yi matuƙar mamaki da aka wayi gari da ganin jami'an tsaro kewaye da fadar Sarkin Kano da ke Ƙofar Kudu a jihar. Hedikwatar tsaro ta ƙasa ta yi watsi da zargin da ƙungiyar Amnesty International ta yi mata na cewa mutane 10,000 ne suka rasa rayukansu a lokacin da suke tsare a hannun jami'an soji tun a lokacin rikice-rikicen Boko Haram a ƙasar. Hedikwatar ta bayyana hakan ne ta cikin wata sanarwa da Manjo Janar Edward Buba, mai magana da yawun rundunar, ya fitar a jiya Juma'a. Ya ce ko kaɗan babu ƙanshin gaskiya a cikin zarge-zargen da rundunar wato ƙungiyar ke yi wa rundunar. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya miƙa saƙon ta'aziyyarsa bisa rasuwar Sheikh Muyideen Ajani Bello, wanda aka haife shi wato ɗan asalin jihar Ibadan da ke jihar Oyo, da ya rasu a jiya Juma'a. Shugaban ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa ta musamman da ya fitar a jiya. Ya kuma yi addu'ar neman gafara da rahama ga malamin. A nan ma tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya miƙa saƙon ta'aziyya ga 'yan uwa da iyalan Sheikh Muyideen Ajani Bello, wanda ya rasu a ranar Juma'a. A sanarwar da Atiku ya fitar, ya bayyana malamin a matsayin jajirtacce wajen koyar da mutane addini, inda shi ma ya addu'ar neman aljanna ga malamin. Rundunar 'yan sanda a jihar Taraba ta tabbatar da cewa wasu 'yan bindiga sun hallaka wata mata wato 'yar kasuwa a unguwar Mayo Dasa da ke cikin garin Jalingo a jihar. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Abdullahi Usman ne ya tabbatar da hakan a jiya Juma'a. Ya ce maharan sun kutsa kai gidan matar ne a cikin dare, inda suka yi amfani da adduna suka karya tagar ɗakin, daga bisani kuma suka hallaka ta. Duka-duka takaitattun labaran kenan a madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad Tare nake cewa mu wuni lafiya.